الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Lamiyatu Zaqqaq na Abul Hassan Ali bin Qasim Al-Maghribi. A yau insha Allah za mu yi darasi na biyu, kuma za mu tashi faslun: ala ayyuhal qadi li ta'mur man idda'a bida'awahu an urfin wa aslin tahawwala, fa in sahhat ad-da'wa bi kauni alladhi idda'a mu'ayyanan aw haqqan alayhi aw injala, yaqulu lidha aw dha wa kana muhaqqaqa wa mu'tabaran shar'an wa ilman bihi sila, wa dha gharadin in sahha ma'a nafi 'adatin mukadhibatin fa'mur mujiban wa abtila, idha iqtalla shartun zal mujibu man idda'a alayhi yura bil urfi aw ma ta'assala. Ala, saurara ka ji, ala harfu tanbihi ne, wato harafi na faɗakarwa. Ala, saurara ka ji, ayyuhal qadi, ya kai alƙali, li ta'mur man idda'a, li ta'mur, domin ka umurci, man idda'a, wanda yayi da'awa, wato wanda ya kai ƙara. Ka umarci wanda ya kai ƙara, wanda tahawwala, ya canja, bi da'awahu, daga da'awansa, an urfin, daga al'ada, wa aslin, da asali. Wato don mutumin da ya da'awan abu saɓanin asali ko saɓanin yadda al'ada yake, to wannan shine ake cewa wanda ya kai ƙara, shine almuddai. Almuddai, mun karanta a Tuhfatul Hukkam cewa bambance mudda'a da mudda'i da mudda alaihi shine zai ke tattaro yadda za a yi hukunci. Tamizu mudda'a wa mudda alaihi jumlatul hukm al-qada ko jama'a. So da haka baka iya gane da za ka yi shari'a sai ka gane wa ya kawo ƙara, waye aka kawo ƙara. Amma wataƙila wani ya ce, to wannan mai sauƙi ne, duk wanda ya zo ya kawo, ya zo wajen alƙali ya ce yana neman ko yana da haƙƙi wajen wani, shine wanda ya kawo ƙara. Wanda aka kawo ƙaransa kuma wanda za a nemo shi. To ba haka wani, takan juya, takan iya juya. Saboda haka in ka kawo ƙara za a duba a ce, za a duba a gani inda awanka tana nan akan asali, to ba kai ne wanda ka kawo ƙara ba. Saboda haka wanda ya kawo ƙara shine wanda da'awarsa ta canja daga asali. Misali, mutum ne yake ta matsa maka yana bin ka miliyan 1, wani ka biya ni miliyan 1 nan, kuma bai je kotu ba. Kai sai ka je wajen alƙali ka ce na kawo ƙaran wane ne, baya bi na koko, amma yana cewa yana bi na miliyan 1. Sai a je a ɗauko wancan ɗin, sai ce eh, ina bin sa miliyan 1. To yanzu waye mudda'i? Wanda aka nemo, ba wanda ya shigar da ƙara shine mudda'i ba. A'a, wancan da ya ce yana bin sa miliyan 1, wanda ba shi ya shigo da ƙaran ba, to shine mai ƙara. Shi za a ce ya kawo shaidu. Shi za a ce ya kawo shaidu. Wannan kuma in ba shaidu ya rantse ba abin sa, kawai kama hanyarsa ya tafi. Wannan bayanai mun yi su da yawa a baya, kuma za mu maimaita su. To anan da yana cewa ya kai alƙali, li ta'amur, ka umurci, mani da'a, wanda ya kawo ƙara ko mai da'awa. Li ta'amur, wannan lamul amri kenan, tana shiga fi'ili mudari'i, kaman wal takun minkum ummatan, ay li takun. So da haka ka umurci mani da'a, wanda ya kawo ƙara, wanda ya da'awa, wanda da'awansa ta hawwala, ta canja, an urfin, daga al'ada, wa asalin, da asali. Wato duk wanda da'awansa ta zo a saɓanin al'ada ko saɓanin asali, to wannan shine wanda ake cewa mudda'i. In ana neman shaidu, shi za a ce ya kawo, shi kuma ɗayan ɓangaren a ce ya rantsi. Mai Tuhfatul Kaya cewa wal mudda'i man qawruhu mujarradu min aslin aw urfin bi sidqin yashhadu. Mai da'awa shine wanda maganansa abun tsiretarwa daga asali ko al'ada, wanda yake yin shaida. Misali, idan muka ce muka ɗauki kalmar an urfin, al'urfu shine al'ada.
Idan mace bayan an yi aure sai ta ce ba a ba ta sadaki ba, ta ce ba a ba ta sadaki ba, shi ko miji ya ce ya ba da sadaki. To anan in muna son mu gane waye mudda'i wanda za a nemi ya kawo shaidu, to sai mun koma al'adance, shi kan sadaki ana ba da shi kafin aure ne ko bayan aure? Idan al'adan garin kafin aure ake bayarwa, kamar al'adan mu, sai bayan aure ta ce ba a ba ta sadaki ba, shi kuma ya ce ya bayar, to shikenan ita ce mai da'awa. Saboda haka ba za ma a saurare ta, ta ce mai da'awa, sai ta kawo shaidan ba a bayar ba. Amma shi ya ce ya bayar, to shi ne muddai, saboda nan shi yana nan akan asali. To haka ne da al'adan su cewa sai an yi aure ake ba da sadaki, kamar yanzu a Jordan ba za a taɓa yadda ma ka ba da sadaki kai aure kuɗi a hannu ba, sai dai bashi. Ba za a taɓa yadda ba, sai dai ka ɗan ba da wani abu ɗan kaɗan, sauran kuma rubuta sai ran da ka sake ta ko ka mutu kafin a biya ta, kuma na bashi mai yawa. To da haka sai ka zo ka ce ai kai ka biya ta sadakinta gaba ɗaya kafin aure, ba za a taɓa sauraron ka ba. Ita da ta ce ba a biya ta ba, ita ce ɓangaren ta yake da ƙarfi. Saboda mai? Saboda ba haka. Kuma ko da ka ce za ka biya ɗin, ba za a karɓa ba. Saboda haka sai dai idan kun rabu ka sake ta, sai ka biya ta sadakinta, kuma albashinka ba zai iya biyan sadakin. Ko kuma idan ka mutu. Sun zuya haka ne wai don kada a dinga saki, kada saki a dinga yi barkatai. Misali, sadakin kimansa zai iya kaiwa miliyan 3 kuɗin Najeriya. Shi ke nan ka ce za ka saki matarka, sai ta ce ba ni sadaki na. Kai kuma miskini ne, jarinka bai kai 500,000 ba. Kaga dole ka janye kawai. In kuma ka sake ta, ta maka ka a kotu, sai ka biya ta sadaki. Kaga za ka kama sai da kadarori kenan ko? Ko kuma in kana albashi ne, a dinga riba albashin ka biyu, kana ba ta rabi, kana amfani da rabi, rabin ko ba zai ishe ka ba. Kaga daga nan ka shiga damuwa. To kaga saki in ba zama lalura ba, ba za ka yi shi ba. To shine hikimar su. To haka nan kamar misali kuɗin haya, mutum yana zaune a gida, an ba shi makulli, ya zauna yana haya a shekara 200,000. Sai mai gida ya ce ba a biya shi haya ba, shi kuma wanda yake zaune ya ce ya biya shi haya. Yanzu waye za a nemi ya kawo shaidu? Wanda ya ce ba a biya shi ba. Don a al'adar mu sai an biya ake shiga, sai an biya ake shiga. Ko kuma bayan shekara ɗaya ya ce baka bani kuɗin hayan bara ba, ka bani kuɗin hayan bara, na bana kuma sai ka gama zama ka bani. Shi ma kaga ya saba al'ada. Sai ce a ni na baka kafin na shiga, saboda al'adar mu kuɗin haya ana ba da shi kafin a mori abun hayan, in shago ne ko gida. Saboda haka in ka biya na gaba ka biya. Kila ana tsoron kada sai ka zauna shekara ɗaya a ce ka kuɗin haya ka ƙaura, kaga ya zama damuwa. Sai a ce to ka biya kafin ka shiga. To kaga sai a duba a al'adance, dama ana biyan haya ne kafin a shiga. In ya ce ya biya, maganarsa take da ƙarfi. Kai da kace ba a biya ka ba, sai ka kawo shaida ba a biya ka. Shi ka al'ada ya masa shaida. A ina aka yi agreement cewa bashi ne ba biya za a yi ba, suka kawo shaida. In baka da shaidan, to ya biya kawai, tunda ka bar shi ya zauna a gida. Dama al'ada sai an biya ake shiga gida. Na fatan muna fahimta. To ko kuma ya zama abin nan tahawwala an aslin, wato ya saba wa asali, ya canja daga asali. Asali shine ya zama baka bi na bashi. In ka ce kana bi na bashin 10,000, to ni ɓangare na yafi ƙarfi akan naka, ni ne mudda alaihi. Yanzu ni ne wanda aka kawo ƙara, kai kuma kai ne wanda ka kawo ƙara. Saboda haka idan ka ce kana bi na 10,000, sai na ce a'a, to ni ba za a ce in kawo shaida ba, kai in ne za a ce ka kawo shaidan kana bi na 10,000. In ka kawo shi kenan, in baka kawo ba sai in rantse in ce billahi la ilaha illa huwa baka bi na, sai a ce in tafi kawai. To amma idan ka kawo ƙara na kana bi na 10,000, sai aka je wajen alƙali, sai na ce eh lalle yana bi na 10,000, amma na biya shi. To yanzu ba shi za a ce kawo shaidu ba. Ai tuna ya ce yana bi na, na biya shi, to na yadda yana bi na, shi da'awarsa yanzu ta ƙare, na yadda.
Amma ni kuma na wata sabuwar da'awa, na ce na biya shi. To ni da aka kawo ƙaran sai a ce in je in kawo shaidu na biya shi. Kaga na zama mudda'i kenan yanzu, shi ya koma mudda alai, alhalin ba shi ya kawo ƙara ba. To da haka sai in je in kawo shaidu, in ban kawo ba to dole na biya shi kawai. Bara a ce kuma na rantse ba, domin na tabbatar da da'awarsa. Mun fahimta? Ko ka ga mutum yana tafiya hanya ya ka ce wannan bawa na ne, ga bawa na nan. Shi ko ya ce a ni ɗa ne. To shikenan, shi wanda ya ce shi ɗa ne shi ne da gaskiya, shi ɓangarensa ne ya fi ƙarfi. Kai da ka ce bawanka ne, to ka je ka nemo, don asalin mutum ya zama ɗa ba bawa ba ne. Ka je ka kawo shaidun cewa bawanka ne. Ko da shi ya kawo ƙaranka ko ya ce wane fa yana cewa ni bawansa ne, ka je ka kai ƙara, sai aka je aka kirawo shi ya ce ya lalle ba, sai ce to kaga ba shi ya kawo ƙaran ba ma, za ce je ka kawo shaidu cewa bawanka ne. To ka kai ne mudda'i kenan. Shi kuma wannan ya rantse kawai shi ba bawansa ba ne, ya kama hanyar sai tafi in bai kawo shaidu ba. Mun fahimci wannan kenan. Almudda'i huwa man tajarrada da'awahu an aslin aw urfi. Asali baya ƙarfafa da'awarsa, al'ada ba ta ƙarfafa da'awarsa, to shine mudda'i kenan. Yanzu idan kace kana bin wane 100,000, to ɓangarensa ne yake da ƙarfi, saboda al'aslu bara'atu zimma. Asali ya zama mai wato baka bin kowa ko kobo, shine al'aslu bara'atu zimma. Daga baya ne mutum yakan ci bashi. To in kace kana bin sa bashi, to wani abu ne da ya bijiro fa, to je ka kawo shaida. Shi kuma ba za a kawo, ba za a ce je ka kawo shaidan ba bin ka bashi ba, ba za ka kawo wannan, domin shine asali. Kaga al'aslu bara'atu zimma, wannan ka'ida ce fiqhiyya. Amma idan na ce wane yana bi na, wana bin wane 20,000, sai ce ai ya biya ni, sai a ce a'a baka biya ba, ka kawo shaidu, don al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Asalin abun da yake nan ya zama akwai shi kawai. To da haka da'awa kai yanzu ka yadda yana bin sa bashi, to amma baka ka biya shi kuma a wannan sai ka tabbatar da shi, saboda yanzu mun tashi daga asalin mun koma kuma abin da ya tabbata. Na fatan muna fahimta. Ala ayyuhal qadi li ta'mur man idda'a bi da'awahu an urfin wa aslin tahawwala, fa in sahhat ad-da'wa bi kauni alladhi idda'a mu'ayyanan aw haqqan alayhi aw injala. Fa in sahhat ad-da'wa, idan da'awan ta inganta, wato ƙaran kenan aka duba aka ga ta cika sharuɗinta. To me sharuɗin? Bi kauni allazi da'a, kasancewan abun da ya da'awan sannan mu'ayyanan, abun ayyanawa ne. Kuma ya ce ina bin sa kuɗi ne dubu kaza, ko ina bin sa gida ko mota ko kuma babur ko tufafi ne na karɓi aro, abun nan ya karɓi aro bai dawo min da shi ba, ko makamancin wannan. Ya zama dai ka ayyana abun da kake da'awan din. Ba za ka ce wai ina bin sa bashi shikenan kai shiru ba. To me alƙali zai yi? Dole ka ce ina bin sa bashin riga, ko ina bin sa bashin kuɗi naira kaza, ko ina bin sa aron kaza, ko kuma na masa aiki bai biya ni ba, ina bin na masa wani aiki na dubu kaza bai biya ni ba, ko ya sayi abu nawa bai biya ni ba. Shi yasa ne ya ce au haqqan, ko kuma ya zama haƙƙi. Haƙƙi kaman a ce abun nan, kaman a ce abun nan ne bashi kake bin sa na wani abu wanda kai masa aiki bai biya ka ba. Ko kuma a ce mace ne tana bin sa sadaki, kaga haƙƙi ne, bai bata sadakinta ba. Ko kuma salami, na baka kuɗi ka so min wani abu, kai oda ka so min wani abu, na sai abu wurin ka zaka min oda ka kawo min, to sai baka kawo ba, kaga ina bin ka bashin wannan abu, dole ne ka kawo min. So da ka sai an ayyana abun dai meye ne, ayi bayanin meye wannan abu. Shine bi kaunin lazi da abun nan, bi kaunin lazi da'a muayyana, abun ayyanawa, aw haqqan, ko kuma ya zama haƙƙi ne alaihi a kansa. Kai ko da mace ne baka ciyar da ita ba sati ɗaya, tana yin cefe ne, tana cefe ne, kaga sai ta haɗa lissafi, kai ka biya ta, ta kai ka kotu, to kaga haƙƙi ne, kai ne ya kamata ka ciyar da ita, sai ta ciyar da kanta. To sai ta faɗi ga abin da ta kashe, shikenan sai a bata. Awin jala, ko kuma ya bayyana, ya ulu liza, yana komawa ga wannan abun ayyanawa kenan, auza, ko yana komawa wancan, wa kana muhaqqaqa, wato za wancan din shine haƙƙi kenan, kuma ya zama abun tabbatarwa, wa mu'tabaran, Abun lura shar'an a shari'ance, wa ilman bihi sila, wa ilman wasila kenan, ka sadar da shi ilman ilimi bihi da shi, ya san abin da yake da'awa a kansa. Wato da ya ce ya qulu liza, yana koma zuwa ga wannan, shine yana komawa zuwa ga abin da aka ayyana. Kamar yanzu mace ta ce mijinta ya sake ta, kaga ta ayyana abin da take da'awa, ta kai ƙara ne ya sake ta. Shikenan yanzu za a ce ta kawo shaidu biyu adalai maza don ta samu ‘yancin kanta. Shikenan tana kawowa yanzu sai ta abin nan ta kama harko, yanzu ba mai miji bace, bai da iko a kanta kuma. To kaga wannan yana komawa abin da aka ayyana, abin da aka ayyana. Ko kuma ya zama haƙƙi, kamar mace ne bayan an sake ta, ya aure ta sai ya sake ta, sai ya ce bai sadu da ita ba, ita kuma ta ce ya sadu da ita, ya sadu da ita. Yanzu ana son a tabbatar da saduwan. Idan an tabbatar da saduwa, me fa'idan shi ne za a ba ta sadakinta cikakke, kaga yana komawa haƙƙi kenan wannan. To amma ta ya za a tabbatar mace ta kai ƙaran mijinta ya sake ta, ya sadu da ita, ya ce shi bai sadu da ita ba, ita ta ce ya sadu da ita? To ina za a samu shaidun ya sadu da ita? Ba za a samu ba. Amma akwai shahidul urfi, shaida na al'ada. Sun taɓa shiga ɗaki suka rufe? Eh, to shikenan, ki haɗa da rantsuwa, kina da gaskiya, kin fi shi gaskiya. Sai ta haɗa da rantsuwa, billahi la ilaha illa huwa, ya sadu da ita, sai ce ba ta sadakin ta cikakke. Ko kuma kun taɓa shiga ɗaki kuka sake labule, irkha'u sutur, eh, an taɓa yi, shikenan, ta samu shaida na al'ada. To da haka sai a ce ta biya, a biya ta sadakinta cikakke. Kun ga wannan yana komawa haƙƙi kenan, kamar ma asalin wato ainihin sadakin. To da ya ce muhaqqaqan, ya zama abun tabbatarwa, abun da ake bi kake ka kai ƙaran abu ne wanda ya tabbata, ba wai shakka kake yi ba. Da mutum zai ce ina zaton ina bin Amru 50,000, ka je wajen alƙali, na kawo ƙaran Amru ne, ina tamanin fa ina bin sa 50,000. To alƙali sai ya kore ka ko ya sa maka bulala ma, domin wannan wasa ka zo yi, kana tamani. To yanzu a je a kira shi a bisa kana zato, a ɓata masa lokaci, a ɓata masa suna, to ba za a saurare ka ba. So da haka dole sai ka tabbatar da cewa kana bin sa wannan haƙƙi ɗin tukuna. Shine a Tuhfa mun karanta, wal mudda'a fihi lahu shartani tahaqququ da'awa ma al bayani. Duk abin da za a yi da'awan sai da sharuɗai guda biyu. Sharaɗi na farko, ka tabbatar da da'awan, ba zato kake ba, ka tabbatar da haƙƙin kana bin sa, haƙƙin ka ne. Rigan da ya sa a jikin sannan tabbas tawa ne, a ƙwace min kayan. Amma aka ce ina tamanin rigata ne ya ɗauka, ban koma gida ne na duba akwatina ba kan, amma ina gani wannan riga na ne, ko sauraron ka ba za a yi ba, don zato kake yi. Sai ka tabbatar, sannan ka yi bayanin menene ka kawo ƙara. Ba za ka ce ina bin sa wani haƙƙi haka kawai kai shiru ba, sai ka faɗi me haƙƙin. To sai an samu wayannan sharuɗai guda biyu. To sannan ya zama mu'tabaran shar'an, ya zama abun lura ne a shari'a. Shi wanda ya da'awan ko ya iƙirarin, a shari'ance za a lura da wato ainihin da'awarsa, za a lura da da'awarsa. Misali yanzu inda mahaukaci ne ya zo ya ce yana bin ka miliyan 1, kaga ba za a saurare shi. Ko ma ya zo ya yadda wani ya kai ƙara zai ce eh lalle yana bi na miliyan 1, kaga wannan ba za a saurare shi. Ko kuma mahjuri, kamar yaro ƙarami ya zo a kai ƙaransa a ce ana bin sa miliyan 1, sai ya yadda ya ce eh lalle yana bi na, wannan ba za a saurare shi. Ko wanda ake wa wasoso, bashi ya masa yawa, alƙali ya yi kilili, duk masu bin sa bashi su zo, abu za a biya su, sai can wani kuma ya ce ai yana bin sa bashin miliyan 1, sai wannan ɗin ya ce eh ya yadda, ba fa shaidu ne suka tabbatar ba, eh ya yadda, sai ya ce a wannan haɗin baki ne, yana so ya sabin wata miliyan 1 ne, an gama wannan rikicin ya yi jari da ita. Kaga shi ma ba za a karɓi ikirarinsa. So da haka sai ya zama a shari'a in ya faɗa za a yadda, sannan nan ne in yayi da'awa sai a yadda da da'awarsa. Kaga sai ya zama mai hankali, ya zama baligi kenan. To da ya ce wa ilman bihi sila, kuma ya zama ya san abin da yake da'awa din. Wa ilman bihi sila, sila ma'ana silan bihi ilman, ka sadar da ilimi da shi.
Ma'ana ya zamana ya san abun, amma ya ce ni na bin sa wani abu amma ban ma san meye ba ne, ya zama shirme kenan. Saboda haka menene abun sai ka yi bayanin sa kaza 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 kaza, sannan kafin a saurare ka. Wannan sila ɗin kenan, wannan alifun ɗin abun nan muhawwala ne min nuni tawkid al-khafif, daga nuni tawkid al-khafif silan ne sai aka shafe nunin ɗin aka sa alif. Haka suka fassara kifa nafki min zikira habibin wa manzili bi siqi lawa baina ad-dukhuli fa hawmali. Kifa ai kifan, ka tsaya kenan. Sai ce wa za gharadin in sahha ma nafi adatin mukadhibatin fa'amur mujiban wa abdila idza talla shartun zal mujibu man idda'a alayhi yura bil urfi aw ma ta'assala. Wa za gharadin, kuma ya zama ma'abocin manufa ne abin da ya da'awan. Za gharadin, ma'abocin amfani ne. Asalin gharab shine manufa, abu ne wanda dama ana amfana da shi. In sahha, in ya inganta, wato ya zama yana da gharadun sahihu, abun ana mallakansa don wata manufa mai kyau, to shine in kai da'awansa da a saurare ka. Ma'a nafi adatin, tare da korewan al'ada mukazziba da take karyata abu. In al'adance abun ma bai zai yiwu ba, to ba za a saurare ka ba. Kana ɗan shekara 20 sai kai da'awan wani yaro ɗan shekara 22 kace ɗanka ne, kaga bai zai yiwu. Kai ko kana shekara ko ɗan shekara 10 ma kila kai da'awansa za a ce ba a me ba, ba yadda ba, al'ada yana da wahala. Zakin al'ada ta ƙaryata abun kawai shikenan. To sai ce fa amurka, umurci mujiban, mai amsawa ya amsa. In wa'innan abubuwan suka tabbata, to sai ka umurci mai amsa, wato wanda aka kawo ƙara shine mujiban, shine almudda alaihi, to ya amsa. Yanzu ana tuhumansa da kaza da kaza da kaza, to ya amsa. Da aka ce za gharadin in saha, ai za gharadin sahihin, ya zama yana da amfani wanda yake ingantacce, ingantacce amfani, kaman kuɗi ko in kai da awan kana bin mutum 500,000, kaga ai yana da amfani. Ko kuma wata riga ko mota ko takalmi ko riga, kuma nan fartanya da sauran duk abu dai wanda yake da amfani. To wannan idan kai da awansa cewa kana da haƙƙi a kansa na wannan abun, sai a saurare ka. Amma in abu ne mara amfani ba, kamar ka ce akwai wasu tsutsotsi a gonanka, tsutsa a gona guda 20, ya je ya kwashe maka su, to me za ka yi da tsutsa? Ko wasu ƙwari? Ko kuma kai ƙaransa ka ce ya je ya abun nan na sussuke gero na, ya je ya tsinci ƙwaya 10, ina kawo ƙaransa ya ɗauke min gero ƙwaya 10. Dole bai gero ƙwaya 10 zai maka? Kaga wannan ba za a saurare ka ba. Da makamance wannan. So da sai ya zama abu ne wanda zai yi amfani, amfaninsa kuma ingantaccen amfani. To wannan shine ka ce ya zo, da ya zo bicewa ƙofar gidanka, ya ɗebi yashin ƙofar gidanka, abun nan tafi ɗaya, ba fa bokiti ɗaya ko buhu ɗaya ba, kaga wannan ba za a saurare ka ba. So da haka sai ya zama ba irin wannan ba. Sannan ko kuma ya zama al'ada ta kore wannan, ya zama al'ada kuma ta kore wannan. Suna misali da mutumin da yake ƙarshen gabar ɗin duniya, gabacin duniya kenan, sai ya yi da'awan wani da yake yammacin duniya na ƙarshe yana bin sa wani haƙƙi, kuma ba a taɓa jin labari sun haɗu ba. To kaga wannan sai a ce kawai ba za a yi da ba. Duk da cewa a yanzu akwai waya, ana harkan intanet da waya, ana iya haɗuwa ko ba su taɓa haɗuwa ba, in an tabbatar da akwai alaƙa, to ana iya tabbatar da wannan. Amma in babu alaƙa fa, to al'ada ta ƙaryata wannan. Mutum ne yana China, kai kana nan, ko kai ba ɗan kasuwa ba ne, sai ka je kana bin sa miliyan 10, to yaushe kuka haɗu? Kana Najeriya, yana China. Kaga sai a ce wannan shirme ne. Ko kana miskini, kana kasa dankali a bakin hanya kana sayarwa, sai ka ce kana bin Dangote miliyan 500, hannu baka hannu ƙwarya, ba taɓa jin kun yi alaƙa da Dangote ba. Kaga wannan alƙali sai kore ka kawai. Amma wani dila ne a kamfanin Dangote na shuga fa, ko na filawa, ko na siminti, kaga wannan ya ce yana bin Dangote biliyan 10, za a saurare shi, saboda sun yi huɗan mai kasuwanci da kamfaninsa ko da shi. Saboda haka dole sai an samu alaƙa. In ba haka ba, to za a dinga ɓata mutane lokaci ne.
Yanzu idan na je na kai ƙaran wani, ba alaƙa ba komai, na je na kai ƙaransa ina bin sa, ai ko kiransa aka yi an ɓata masa lokaci. Ko sunansa aka ce ai an kai ƙaran wani ana bin sa kaza, ka ɓata masa lokaci. Saboda haka in wani yana jin haushin wani kawai sai buga shi a kotu. Kana jin haushin wani mai kuɗi a unguwarku, ƙila ka tambaye shi bashi ko taimako bai baka ba, sai ka je ka maka shi ka ce kana bin sa miliyan 2 a kotu. Kaga dai ko ya tabbata ƙarya ne, ka wahalar da shi ai. To in ka zo alƙali ko sauraron ka bai zai yi ba, sai ya tabbatar akwai alaƙa ta. In ba haka ba za a iya amfani da shari'a a dinga wahalar da mutane ko ana zubar musu da mutuncinsu. To saboda haka sai in an nemi al'ada mai ƙaryatawa ba a samu ba. Sai ce mujiban ko fa'amur mujiban, ka umurci mai amsawa, wato shine wanda aka kawo ƙara. In wayannan duk sun tabbata shuruɗin nan, an tabbatar da akwai alaƙa kuma ya ayyana abun da yake bin sa, kuma ba cewa yana zato ba, yana da tabbas yana bin sa wannan haƙƙin, sai a ce to wani ya kawo ƙaranka ya ce yana bin ka haƙƙi kaza, me za ka ce? Ko dai ya ce eh haka ne, sai a ce to biya shi, ko ya ce ba haka ba ne, sai a ce wani ka je ka nemo shi. Shi ne shari'a ne. To a nan sai ya ce wa abdila, ka ɓata ƙaran, kai alƙali ka ɓata da'awar kwata-kwata, kar ma ka saurare ta. Idza talla sharɗun, in wani sharaɗi ya lalace a cikin wayannan sharuɗin da muka faɗa. Kun fahimta? Wannan ƙarshen baitin ne yana haɗe da farkon baitin don ka fahimce shi. Farkon baiti na gaba, wa abdila ai wa abdilan, ka lalata ƙara idza talla sharɗun, in wani sharaɗi ya lalace ya zama babu shi. Kamar ya zo ya ce ai ina zaton ina bin wani kaza, to kar ka saurare shi. Ko ya zo ya ce ina bin wani kuɗi nawa ne, ya kasa faɗa, ya tafi sai lokacin da ya gano nawa ne. Haka nan duk wani abu da zai kawo wani shakka ko bai da alaƙa da mutumin, ko ya ce ai sarkin Saudiya na ina bin sa miliyon 100, ka zo ka ƙara a nan ka ce kana bin sa, kuma kai miskini ne, ai na kuka haɗu? Duk ba za a saurare ka ba. Ko makarantar wani tawa ce, kai me haɗa ka da makaranta? Ba a san ka da harkan ma gine-gine ko wani abu. Ka zo ka ce ai jami'ar da wani ya gina nan tawa ce. To alƙalin ya saurare ka, ya cutar da wancan. To duka wannan in babu wa'annan sharuɗin, fa abdila, ka ɓata ainihin da'awar kwata-kwata, ƙaran ka ce kai tashi ka bani wuri, baka da hujja. Ba ma sai an nemo wancan ba. Idza talla sharɗun min shuruɗiha kenan, idan wani sharaɗi babu daga cikin shuruɗinta, shine ma'anan idza talla sharɗun. Yace zal mujibu, wannan da ake cewa fa amur mujiban, ka umurci mai amsawan. To mai amsawan fa shine manidda'a alaihi, wanda aka yi da'awa, wanda ya yi da'awa a kansa, shine almudda alaihi, wanda aka kawo ƙaran kenan, shine almujibu, shine mai ba da amsa, wanda yura ake ganin sa bil urfi, yana tare da al'ada, wanda al'ada ta ƙarfafa shi, au ma ta'assala, ko abin da ya kasance na wato ainihin asali, masuban bil urfi. Yanzu idan ma'aurata guda biyu sai suka yi saɓani, mata da miji, ita ta ce kwanukan nan nata ne, wuƙaƙen nan na kicin nata ne, mun fahimta, tukunyan da ake girki da shi nata ne, shi kuma mijin ya ce ba nata ba ne. Yanzu waye mai gaskiya? Ku ba ni amsa. Matan ko miji? Kun yadda yanzu matan ne? A ya kamata a yi tafsiri. Idan amarya ce, matan ne, ko ba haka ba ne? Amma in ta daɗe ka ai kila duk ka caccanja wayannan abubuwan, ko ba haka ba ne? In amarya ce za ta zo da wukanta, za ta zo da ɗan tukanenta, da ɗan kwanuka na sa abinci, ko ba haka ba? Kaga wannan kai tsaye na amarya ce. Amma in shekara 20 ko 30 ana tare, tun yaushe ka canja wayannan abubuwa ne? Sai dai in al'adan garin ko sun lalace, matan ne take saya, don akwai wanda al'adan su haka ne. Amma mu galibi al'adan mu nan tukunya ta lalace, ai ya ce maka to tukunyan mu ba ta lalace, ka sayo wata. To in na sayo ta waye yanzu? Na zama tawa. Ba mu da wuka a gidan nan fa, wuƙaƙe duk sun lalace, ya kaso kuma shi kenan sai a ce na matan ne. In ta yi tafiya sai ta tattara da shi. A to kaga shine a koma al'adan kenan. Saboda haka in an zo, amma gado sai a ce nata ne, kujeru na falonta nata ne. Me yasa? Saboda tana zuwa da su, kuma ko ka canja mata dai ita kaiwa ba kanka kaiwa ba. Saboda haka wannan kam da zaran an fara jayayya aka je ƙwace baka da gaskiya, da kujeru falonta Da gadonta da wardrobe ɗinta duk nata ne, ta kwashe ta tafi da shi. Saboda ko kai kai su, ita kaiwa, ba kanka kaiwa ba. Don ba abu ne na amfani na gida yau da kullum, kawai ita ne nata ne, wannan ɗakin ta ne. Sau ko da kuwa ɗakin kake kwana. To za ka in ka sake ta yanzu, da za ka yi wa mace kayan ɗaki full, cikakken kayan ɗaki, ka kashe miliyan 5, sai ka sake ta, to za ta tattara wayannan kayan ta tafi da su, nata ne. Ko ta zo da abunta daga baya ka canja gida ko ka gyara gida, ka ce kai bari in canja miki kayan ɗaki, ka canja mata, ta je ta sai da tsofaffin, to in ka sake ta za ta tafi da wannan kayan. Saboda a al'ada ai ka mata wannan kayan ne, ba sai ma za ta gode maka, sai ta maka godiya, saboda ba kanka kaiwa ba, ita kaiwa. Kun fahimci wannan? To a wa'anda kuma a garuruwan da al'adansu kuma namiji ne yake yi, shikenan. Yanzu kamar ƙasashen Larabawa nan, bari misali da Saudiya tunda ita muka fi sani. Mace ba ta zuwa da komai gidan miji sai kayan sawanta kawai da yan gwalagwalenta. Saboda haka kayan ɗakin nan kaf kai ne za ka yi, kayan kicin kai ne. To shi kenan sai ka rabu da ita, za ta ce za ta kwashe wannan kayan? Abadan. Kanka kaiwa. Saboda haka in ta yi gaba ka auro wata kawai sai ta zo ta shiga, ba sai ka sake wannan kayan ba. Amma mu fa kana jiran iyaye su yi, kai kai kayan sawa, su kuma su yi kayan ɗaki. To kayan ɗakin nan in sun yi, sun yi wa matan ne. In kai mata kayan sawa ma, su akwatunan nan ka mata ne, in ta tashi sai ta tattara akwatunan da kayan ɗakin duka ta barka a tutan babu. Sai ka nemo katifan da zaka kwanta a kanta in matar ka ita ɗaya ne, in baka da ɗaki naka na kanka. To duk alƙali yana lura da wannan. A al'ada ya abun yake, saboda al'adatu muhakkamatun, ƙa'ida ce, al'ada abun bawa hukunci ne. Al-ma'rufu urfan kal mashru'i shar'an. Yace saboda haka idan aka rasa sharaɗi, to shi wannan wanda yake da'awa, wanda da'awarsa take tare da al'ada, to shine ainihin mudda alaihi, wanda shi al'ada yake ƙarfafa shi. Wanda kuma asali yake ƙarfafawa, shi ma mudda alaihi ne. Kamar mutum zo ya ce na bin ka bashi, ko kana nan a shagon ka fa kullum ana zuwa zuwa ɗan yi sayayya a fita, sai wani zo ya ce ai shago na ne. To kaga wannan kan shi ya jawo fitinan, sai ya ce to ya je kawo shaidu. Kai ba wani wahalar da kai da za a yi akan shaida. In ya kasa kawo ka sai ka rantse da Allah cewa ba naka ba, naka ne ba nasa ba ne, shikenan an futa. Saboda kai ne akan asali, kai ne sahibul yadi, wanda abun yake hannunsa. Asali in kaga mutum yana tuka mota to tasa ne, sai in ya tabbata cewa ba tasa ba ne. In kaga mutum a gida nasa ne, sai in dalilai sun tabbatar da ba nasa ba ne. In kaga mutum ya sa riga tasa ne, sai in akwai hujjar da ya nuna ba tasa ba. Sai wani ya zo ya ce rigan tasa ne kuma tana jikinka, ya ci gaba da sa rigansa, wancan ya je kawo shaidu cewa ba tasa ba ne, sannan kafin a saurare shi. To wannan shi ake cewa mudda'a alaihi, ɓangarensa ya fi ƙarfi. Sai ce wa za ba'da isti'da'i min mudda'in wa qila idla'uhu kafin wa maqsuduhu jala. Bibitu wa nahwin yaktafi mimman idda'a wa illa fasal an mujibin jari ninjala. Wa za wannan ai neman mudda alaihi yayi ba da jawabi, neman wanda aka kawo ƙara yayi bayani ya ce a'a ga yanda abun yake, eh ko a'a. To ba da listidi'ai, bayan fa neman hakan ne min mudda'in, daga wanda ya kai ƙara. Ni na kawo ƙaran wane, ina bin sa 100,000. To sai kowa ne ya zo, to wai sai in shi wannan wanda ya kawo ƙaran ya ce to shi ya amsa man, ya yi bayanin cewa ina bin sa ko ba na bin sa, sai alƙali ya ce to kai me zaka ce? Haka wasu suka ce. Wakila wasu malamai suka ce a'a, idla'uhu ai ba da hujjan da ya yi wajen alƙali, ina bin sa kuɗi saboda ya ara ne ko na sayar masa kaya na bai biya ni ba, kafin ya isa, wa maqasudu manufarsa injala ta bayyana, ba sai ya ce wai a tambayi muddale ba, kai tsaye kawai alƙali zai tambayi wanda aka kawo ƙara. Kun ga wannan magana ta biyu ta fi ko? Ah, to na kawo ƙara kan ai kai ma ka sani dai, a nema mini haƙƙina ne. To sai na ce a tambayi wanda na kawo ƙara haka abun yake ko ba haka ba, wannan aikin alƙali ne. Kana kawo ƙara ka bayyanar da hujjojinka cewa wannan haƙƙin naka ne, to ka gama naka. Sai alƙali kuma ya ce to wane wane ya kawo ƙaranka, yana da haƙƙi a kanka kaza da kaza, me za ka ce? Ko dai ka ce eh haka ne, a ce to kawo, ko kuma a'a ba haka ba ne, sai a ce to kaji ya ce ba haka ba ne, kai ka je ka kawo shaida. In ya kawo shi kenan, in bai kawo kuma kai ka rantse kai tafiyan ka, kai da aka yi da'awan ana bin ka haƙƙi.
Mun fahimta? Saboda haka kenan al-istida'u shine me? Shine talab, neman abu kenan. Istidi'a ai daga da'a ne, ya kira, istada'a kuma ya nemi a kira. So da haka yi nema mudda'in wanda ya kai ƙara. To aka ce wakila idila'uhu, ba da hujjansa daga dalil ne, kafin ya isa, wa maqasuduhu jala. Abin da yake nufi ya bayyana cewa kawai a tambayi wanda aka kawo ƙara kawai a ci gaba da shari'a, ba sai ya nema ba. To sai ce bi bi'tu wa nahwin yaktafi mimman idda'a wa illa fasal an mujibin jari ninja. Shi wanda ya kawo, wanda alƙali kenan, bibi'tu da cewa na siyar wa wane ne wannan gidan bai biya ni ba, wa nahwin da makamancin wannan, na sai gidan nan a wurinsa ne, saboda haka gidan nan nawa ne, yaktafi alƙali yake isuwa mimman da'a daga wanda ya da'awan abu. Kana bin sa 500,000, eh, ya aka yi? Na sayar masa mota na ne, shikenan. Ba sai an tsaya ana cewa to cinikin ingantacce kuka yi ko ba ingantacce ba, wannan ba hurumin alƙali ba ne. Kawai ya sayar masa mota kawai, ba wani bincike anya cinikin nan. To in ka zo kana cewa yana bin sa, ya sayar masa da kana bin sa 500,000, sai ka zo kana cewa anya cinikin kun nan ya inganta kuwa, kai wannan kana goyon bayan wanda ya kawo ƙara ne, ai wanda za aka kawo ƙaransa ne, ba ruwanka. Ba sai ya ce bai an sahihan ba, ciniki ingantacce, bibi'tu kawai, na sayar masa da abu nawa bai biya ni bai biya ni. Wa nahwin da makamancin wannan, ishtaraitu, na sayi motan da yake hawan nan, na sayi ta ne, ya bani mota na, shikenan. Ba sai ka ce kuma ciniki ingantacce muka yi ba, ko ya bincika ya ji ingantacce ne ko ba ingantacce ba, ba sa shi wannan. Wannan kawai ya wadatar. Sai a ce to shikenan, kai kuma ba ya baka bashi kuɗinsa ba, ko ya baka bashi motarsa ba. In ya ce eh lalle haka ne, bashi, a ba haka ba ne, to ka je ka kawo shaidu, shikenan a fara shari'a kawai. Shine ma'anar yaktafi yana isuwa min man da'a daga wanda ya kawo ƙara. Wa illa, in ko ba haka ba, bai yi bayani ba, ya ce kawai ina bin wani haƙƙi, ina bin wani 100,000, to fasal ka tambaye shi an mujibin daga abin da ya tabbatar da wannan haƙƙin jari mai gudana in jala da ya bayyana. Ah, kana bin sa 100,000, to ya aka yi? Ai bai riga ya faɗa ba ko? Sai ce a aro ya karɓa wurina, to ya bayani. A na sayar masa da kaya ne bai biya ni ba, na ba shi ya so min wani abu ne bai siyo ba, shikenan ya bayyana. Amma in tun farko ya ce maka na sayar masa da abu na 100,000 bai biya ni ba, to ba sai ka nemi bayani ba kuma, ya isa haka. Ko na siya wannan abun, na siye shi a wajensa bai mi bani shi ba, shikenan ya wadatar. Amma in ka ce wannan abu nawa ne, ya aka yi zama naka kaza, shikenan. In baka faɗa ba sai a nemi bayani. In an yi bayani shikenan. Na fata mun fahimta. Sai ce fa in bana iqrarul mujibi fa naffidan wa in yabtaghi al ishhada dhul haqqi faqbala. Fa in bana iqrarul mujibi, idan amsawar ibn nan iqrari tabbatarwan mai ba da amsa wanda aka kawo ƙara ya bayyana, fa naffizan, ka zartar da hukunci. Wani ya ce yana bin ka bashin 200,000, eh lalle yana bi na bashi, to shikenan biya shi kuɗin sa kawai, ba buƙatar wani shaida, saboda al-iqraru aula min ash-shuhud. Ka da kanka ka yadda ana bin ka haƙƙin yafi ma a kawo shaida. Shaida ga ai zai iya ƙarya, ba ma'asumi ba ne, duk da adali ake nemo, amma dai akwai wan ko bai gama fahimta abun ko, amma dai a haka za a yi hukunci in adali. To amma in ka ce eh yana bi na, ai magana ta kare. Al-iqlalu aula min ash-shuhud. In ka tabbatar ana bin ka haƙƙi yafi ma a kawo shaidu. Saboda haka alƙali fa naffizan, ka zartar da wannan hukunci. Wannan nuna tauke ne al-khafifa, lalle ka tabbatar da hukunci, shine ma'anan fa naffizan, ka zartar da hukuncin kawai. Ka ce wane to ka biya shi kuɗin sa kawai, shikenan. Wa in yabtagil ishhada, idan wanda ya kawo ƙaran ya nemi ya kawo shaidu, wa in yabtagil ishhada zul haqqi, idan zul haqqi ma'abocin, wato wa in zul haqqi, idan ma'abocin haƙƙin shine wanda ya kawo ƙaran, yabtagil ishhada, yana neman a bashi daman ya kawo shaidu, faqbala, ka karɓi shaidu. Wai kai ne ka kawo ƙaran Zaidu, kace kana bin sa 100,000, alƙali ya ce to gashi wani ya ce yana bin ka 100,000, ya ce eh haka ne yana bin na 100,000, ya ban bashin 100,000. Ba shi kenan an ce ka zartar da hukunci ma? To kuma sai ka sake cewa a ni Nana da shaidu ma, duk da ya yadda zan kawo shaidu guda biyu da za su tabbatar da wannan.
Ka nemi alƙali ya baka daman ka kawo shaidu, don me? Don a ƙara samun yaƙini. Sai alƙali ya ce je ka kawo su. Shine ma'anan faqbilan, ka karɓa. Li'annahu aqta'u lin-niza, saboda ya fi yanke jayayya ko. Yanzu idan ya ce eh lallai yana bi na 100,000, alƙali ya ce bayar, sai ya bayar. Shikenan sai je wurin abokanai sai ce a yanzu kai ka san wani yana bin ka 100,000, kana da shi baka bashi ba, har sai da kuka je kotu, me amfanin wannan? Sai ce a'a, ni ba na son shari'a ne, shi yasa na bashi kayansa, shi yasa nace na yadda na bayar, ni ba na son shari'a. Kaga nan zai dan ci kasuwa ko? To amma in akwai shaidu biyu, bayan ya yadda din a gaban alƙali aka kawo shaidu biyu a daidai suka tabbatar fa, zai yi wannan bayani? To kaga kenan wancan aqdawulin nizai, wancan ya fi yanke jayayya, shikenan an kulle bakinsa kuma ba da wata mafita. Tare da cewa in kai kirari ko ka karyata kanka sai ka biya, ko ka karyata kanka. To amma dai kila zai amfane ka, kaga zaka dan kare kanka daga wani sakaci da kai ko wani aibi. To amma an kawo shaidu guda biyu a dalai, shikenan ko ka faɗi wannan magana a banza, kila ma ba ka faɗe ta ba. In ka faɗa ka ce ah, ga shaidu ma sun tabbatar, zaka ce wai a kai ka yadda ne kawai. To shi yasa aka ce alƙali ya karɓa, amma ba dole ba ne sai an kawo shaidu in dai an yi ikirari. Amma ba yi ikirari ba kuma za a kawo shaidu. Sai ce walil hakimi ta'jilu bil haqqi sahihan idza talaba al matlubu an yata'ajjala ka bayyinatin ghabat bi qurbi limudda'in fa yu'maru matlubun bi an yatahallala. Walil hakimi ta'jilu, hakimi yana da daman ya ba da ajali bil haqqi, wato da ba da wannan haƙƙin, sahihan, ka inganta wannan. Ko abin da shahid al mashubi bil haqq, wato walil hakimi, alƙali yake nufi da hakim a nan. Shi alƙali yana da daman at-ta'jilu, ya ba da ajali, bil haqqi, wajen kawo wannan haƙƙin, fasahihan, ka inganta wannan hukuncin, iza talabal matsalubu, idan wanda ake neman ya ba da haƙƙin ya nemi an ya ta'ajjala, ya ɗan yi jinkiri, ma'ana a sa masa ajali, ba yanzu zai iya biyan kuɗin ba. Ma'anan wannan shine wani ya kawo ƙaran wani, ya ce yana bin sa haƙƙi, ya ce eh yana bin sa. Sai ka ce to ka biya ki, sai ya ce a bani sati ɗaya, sai na je na sai da masarata ko gero na ko fili na dan sa a kasuwa ko wannan. To alƙali ya yadda ya bashi wannan ajalin. Ai bai zai a ce akwai kuɗi in miliyan 10 ne, bai zai zo da su a jihunsa kotu ba ko? Amma in yana da su a kawon ɗinsa ya kawo. Aka ce yau Ladi, Litinin babu banki, ai Ladi, Asabar, Ladi babu banki, dole sai me? Sai Litinin. Sai a bashi ajali zuwa Litinin ya je karɓo, in bai zai iya transfer ba misali. To da haka za a iya bashi lokaci, in wata kadara zai sayar ma, ya je sai da wannan kadaran, sai a bashi wata ɗaya, wata 2. In babban abu ne kamar fili ko gida, kaga ba take ake sai da shi ba. Amma in saniya ne zai kai kasuwa, sai a ce to an baka zuwa Laraba, kasuwar Ngurore, kasuwar shanu, ka je ka sai da saniyan ka kawo. Idan masara ne ko ka tafi bypass kawai, ko yaushe ne ma za a saye ta. To kaga kowanne da irin yadda za a ba da ajalinsa, ko dogon ajali ko kuma ko gajere. Amma in fili ne kaga yana daɗewa, in gida ne yana daɗewa, in mota ne ma haka. So gwargwadon abin da alƙali wato ainihin ya gani na lokacin da zai bashi ya kawo wannan haƙƙi ne. To sai misalin ba da ajali wanda za a baka lokaci ka kawo abu, sai ce ka bayyinatin gabat bi qurbin limudda'in fa yu'maru matlubin bi an yatahammala. Ka gyara naka dan na naka irin na ne bi an yatahallala, ɗazu na karanta ko karatun bai zai fito ba. Bi an yatahammala, bi an yatahammala. Yace ka bayyinatin, kamar ma shaidu ne, gabar da ba sa nan, bi qurbin, a kusa, limudda'in, ga mai da'awa. An ce ka ce kana bin wani haƙƙi kaza, eh to shi ya ce baka bin sa, ka je ka kawo shaidu. To kun ga kawo shaidu yana buƙatan a ba da lokaci, a ba da lokaci. To shine sai aka ce sai a bashi wannan lokacin shi ma kamar yadda aka ba wancan, ko kwana 3 ko nawa ne, gurgudun kusancin su wa'annan wato shaidu din. Shi yasa ya ce bi qurbin, in a kusa take. Fa yu'maru matlubin, shi wanda ake neman ya biya haƙƙin wanda aka kawo ƙaransa, sai a umurce shi bi an ya tahammala, ya kawo mai belinsa, ya kawo hamil, shine bi an ya tahammala. Eh, amma in kace fa yu'maru, sai a umurce shi bi an ya tahallala, fasararsa shine ya biya. Sai a umurce shi, to in ya biya ka yi shari'a ta kare kenan.
In ya ce baya bi na haƙƙin, sai aka ce to wance ya kawo shaidu, sai ce to shaidu na ba sa kusa, amma nan da kwana 2 zan kawo su, a ban kwana 2. Sai aka ce to an baka kwana 2. Sai kuma aka ce sai a umarci wanda aka kawo ƙaran da ya ce ba a bin san bi an ya tahallala ya biya. To me aka yi kenan? Kaga bi an ya tahammala ne, ya kawo mai belinsa, ya kawo hamil wanda zai masa wato ainihin beli. Shi yasa a gaba ya ce me hamilun bihi bil wajhi bil azli sijnuhu wa in ba'uda li yahlif lahu in tahassala bi zaini yaminul mudda'i anna madda'a min al bayyinati sahha bismin wa qila la. Yace hamilun bihi bil wajhi bi an yatahammala kenan, ya ɗauko hamilun bihi wanda zai masa lamuni mai belinsa bil wajhi na fiskansa. Wato ka je ka kawo wanda zai ɗauki belinka ta yanda in baka zo ba zai kawo mana kai. To sai a kawo baminul wajhi ake ce masa. Saboda haka in an ne in ka ƙi ka dawo ranar shari'a, to shi kuma zai kawo ka, bai kawo ka ba ko zai biya. Kun fahimci wannan? Shine hamilun kenan. Wato hamil ana ce masa bamin, ana ce masa kafin. Mun karanta shi a can ba. Wa summiya baminu bil hamili kazaka bil kafili waz za'imi, ko kazaka bil za'imi wal kafili. Saboda haka ana ce masa za'imun, ana ce masa hamilun, ana ce masa kafilun, ana ce masa daminun, duk sunayensa ne, mai ɗaukan beli kenan. To amma kashi uku ne: akwai daminul talab, akwai daminul wajhi, akwai daminul mali. Kowanne gurgudu yadda shari'an ta zo. Daminul talab, in abun da ɗan sauƙi sauƙi, sai a ce to ka kawo wanda zai belinka ta yadda in baka zo bai nuna mana inda kake, mu za mu je mu kamo ka. Daminul talab kenan. Sai ya zo ya ce to shikenan a sake shi, shi wance je kawo shaidun, in bai zo ba zan nuna muku gidansa inda yake, ko zan nuna muku inda yake kasuwa. Sai ka je ka nuna shi, za ka zo da 'yan sanda cikin fararen kaya, ga yi can wancan shi in ya san wurin zamansa dama, shikenan sai kai tafiyanka. In sun iya kama shi to, in ba su iya ba ya gudu kuma wannan kai ka fita. To akwai kuma baminul wajahi, cewa in bai zo ba za ka zo da shi. Saboda haka ba wai ka nuna inda yake kawai ba, ka je ka nemo inda yake ka ce yana gari kaza ko wuri kaza ba, a'a, za ka zo mana da shi. Shine wannan kenan. Za a ba da time a je a kawo shaidu don alamunsa kamar bai da gaskiya. To amma fa in bai zo ba, bara mu tsare shi ba yanzu tunda ka zo ɗaukan belinsa, amma in bai zo ba za ka kawo mana shi. To kaga kai da kanka ne za ka je ka kamo shi ka kawo shi. Shine baminul wajhi kenan. To idan kuma kafin ranar shari'a din sai mutu ba, sai ka ɗauko gawansa ka kawo alƙali. Haka malamai suka ce. A to ai kar ka ce ya mutu ma a ce ba yadda ba, a kama ka a ɗaure ka, nan ma sai ka kawo shaidu ko? Sai ka kawo shaidun cewa ya mutu kafin a sake ka. Saboda haka sai ka kace idan mutum ya ɗauko gawansa ya kawo ya kuɓuta, ga gawansa nan, wannan shine ya rasu, to kai kan ba ka fita yanzu, kuma danginsa ne za a nemi, magadansa kai su za a nema kuma su biya wannan haƙƙi. Na fata mun fahimta. To akwai kuma baminul mali, shine mai ɗaukan beli, amma fa in ba a same ka ba zai biya. Garanto, babban garanto kenan. Kuna bin sa miliyan 1, ya ce a'a to a sake shi kafin a gama shari'a. To sai a ce to idan baka kawo shi ba za ka biya? Sai ce eh zan biya. To shikenan sai a sake shi. In ya zo aka gama shari'a ya biya, to in bai zo ba kuma ya gudu, to kai za a kama ka biya wannan kuɗi, ka ba da wannan haƙƙi. To a nan ba min wajahi ne, shine abin da bi an ya tahammala, wato ya kawo mai belinsa, shine hamilun bihi bil wajhi, ai hamilul wajhi ake nufi, mai wanda zai kawo shi idan bai zo ba. Yace bil ajli sijnuhu, sa shi a gidan yari ko a kurkuku bil ajazi idan ya gajiya. Idan an ce ya kawo shaida sai bai kawo ba, kuma wancan alama yana da gaskiya, ai ya kame ɗaukan beli sai bai kawo ba, kuma wancan da ya tafi neman shaidan nan alama yana da gaskiya, to sai a tsare shi a gidan yari kafin wancan ya kawo shaidu a ci gaba da shari'a, saboda kar a sake shi ya gudu, tunda akwai alaman gaskiyan wancan mutum. To shine shi kuma kaga sai zama wanda zai ɗau belinsa ya hana a tsare shi ne ko a rufe shi. Sai ya ce wa in ba'udat, idan kuma shaidan ma aka ce suna da nisa, kaga nan za a buƙaci kwanaki da yawa, wata 1 ko wata 2 kafin a kawo mai shaidan. To ya halif lahu, zai sa shi ya rantse in tahassala, Idan ya tabbata bizaini da wa'annan abubuwa guda biyu, wato da ainihin abun nan din, abun nan ya tabbata cewa yana nesa, wato shaidun ba sa nan kuma suna nisa, za a ɗauki lokaci. To shi wanda aka kawo ƙaran za a umarce shi ya rantse, ya rantse cewa billahi la ilaha illa huwa baya bi na wannan haƙƙin. Sai a ce to kawo mai ɗaukan belinka. Shikenan sai a bashi wata ɗaya kafin nan, in an kawo sai a zo a yi shari'a. In bai rantse ba to ba za a bar shi ba, a riƙe shi, domin ya yi nisa ta yanda ƙila zai iya gudu, zai iya gudu. To shine ya ce in tahassala bil, in ya tabbata da wannan, ga gaiba ga nisanta. Saboda haka baya nan, shaidu ba sa nan kuma sun yi nisa, ƙila za a samu wata ɗaya ko shekara ma wataƙila kafin a ce shaidun su zo. To sai ya rantse billahi la ilaha illa huwa, sai ya ƙara da rantsuwa sannan kafin a ƙyale shi kuma ya kawo mai beli. To in bai da gaskiya bai zai yadda ya rantse ba. Shikenan kaga wataƙila daga nan sai ya ba da abin da ake buƙata, ce a ni yana bi na gaskiya ba zan rantse ba, shikenan sai ya bayar. In kuma ya rantse ko akan ƙarya ne dai, to ya kawo kuma mai belin sa, yanda in an kawo shaidun za a yi hukuncin. In ya zo to, in bai zo ba ma akwai wanda zai je kawo shi, in bai kawo shi ba wancan shi zai biya. Mun fahimta? Yace yaminul mudda'i, wato shi rantsuwan mai da'awa, anna madda'a, cewa abun da ya da'awan nan min albayyinati na shaidu, sahha, ya inganta, bismin, da suna, wa qila la, wasu aka ce ba sai ya abun nan ba sai ya rantse ba. Wato shi kuma wanda ya kawo ƙara za a ce ya rantse cewa lallai yana da shaidu amma suna nesa, don kar a wahalar da kuma wanda ya kawo ƙara ɗin. To ka rantse billahi allazi la ilaha illa huwa kana da shaidun, kuma me sunayen su da suke China ko suke Ethiopia. Saboda haka sai a ce ya rantse. Aka ce bismin, da suna, wakilo suka ce la, ba sai da suna ba, in ya rantse kawai yana da shaidun shikenan. Ya rantse billahi la ilaha ina da shaidu amma suna wuri kaza. To sai a ce to shikenan, kai ka kawo shaida, kai ka kawo mai ɗaukan belin ka, sai ka tafi. In a kusa ne, in a nesa ne ka rantse baya bin ka, ka kawo mai beli, sai a ba da belin ka. Na fatan mun fahimta. Wa in yuridil matlubu daf'an wa shibhahu fama dhaminin bil mali yarda fa amhila. Wa in yuridil matlubu, idan wanda aka kawo ƙara yayi nufin daf'an, tunkuɗe wannan shaidun, wa shibhahu, da makamancin wannan. Wato shi wanda aka kawo ƙara ana ce masa mudda alai, kuma ana ce masa al-matlubu, abun nema. Wanda ya kawo ƙara kuma ana ce masa mudda'i, sannan ana ce masa kuma at-talibu, wanda yake nema. To sai aka ce idan shi wanda wato ya kawo abun nan, aka kawo ƙaransa ɗin, sai nufin daf'an, ya tunkuɗe wannan shaidun, wa shibhahu, da makamancin wannan, to fa ma'azaminin, dai zo da mai lamuni ne, wato mai beli, bil mali, na dukiya, yarba, alƙali zai yarda, fa amhila, wato ka masa jinkiri. Ma'ana idan har aka zo, zan sake fassara baitin, bari ne bayani. Sanda aka kawo shaidu aka yi komai, shaidu guda biyu suka tabbatar adalai wa Zaidu yana bin Amru miliyan 1. Sai Amru ya ce to gaskiya ni ban yadda da wa'annan shaidun ba, suna da matsala, ba adalai ba ne, shaidun nan ba adalai ba ne, suna shan giya misali. Kaga mai shan giya baya shaida. To yanzu fa za a ce to ya je kawo shaidun cewa suna shan giya. In ya kawo shaidu adalai biyu suna shan giya ba, shikenan wannan shaidun sun lalace, za a ce ba yadda da su bai, kama hanyar sai tafi. To kafin a yadda da hakan din, to sai a ce ya je kawo baminul mali. Za a barka ka kawo shaidu, amma sai ka kawo mai ɗaukan belinka wanda in ka gudu shi zai zo ya biya wannan kuɗi. Amma ba za a yadda da wanda in ka gudu wai zai kawo ka ba ko zai nuna inda kake ba, baminul mali. Saboda haka wanda zai biya, to sai ka kawo wannan tukun yarda, shi alkali zai yarda. Don ya kawo nan fa amhila, kai alkali ka jinkirta masa, ka bashi lokaci ya je kawo. In bai kawo ba fa, shikenan ba za a yadda ba, za a ce ka biya, tunda in yana neman ya gudu ai zai iya faɗan haka ne. Saboda haka akwai wani abu da ake cewa ta'aziri wanda mun yi shi a can baya, cewa idan aka gama mutum hukunci ga da shaidu da komai, to fa ba wai za a kafin a zartar za a ce to kana da wata hujja da zaka ture wa'annan shaidu? In ya ce bai da shi, shikenan, to an zartar da hukunci, ka biya shi haƙƙinsa. In ya ce a'a, shaidun nan ba na Allah da Annabi ba ne, Akwai matsala, wane nan ba mutumin kirki ba ne, makaryaci ne. Sai a ce to je ka kawo mana shaidun cewa makaryaci ne, amma sai ka kawo zaminul mali, wanda in ka gudu zai biya wannan dukiya, shine daf'an kenan. Sai ya ce wa shibhahu, da makamantansa, shine kamar daf'ud da'awa, isbatul bara'a. Shi kuma kamar a ce makamancin wannan, kamar a ce mutum ne ya zo ya shaida ya ce lallewa ne yana bin sa 10,000, mutum biyu, ba shi kenan ya tabbata zai biya ba. Sai ya ce wa'annan shaidu guda biyu da suka ce wane yana bi na 10,000 nan, ba wannan 10,000 da suka sani ba ne, waccar 10,000 daban, ita daban take. Shi kuma wannan da'awan da yake, wata 10,000 ce daban. To kaga dai a ce to ka je ka tabbatar cewa ba waccan din ba ne. Kaga yana so ya kuɓutar da kansa ma daga asalin wannan. To sai ya ce akwai wata 10,000 da na ara na biya shi, waccar ne suka san shaidanta, sun yi wahami ne, sun yi kuskure ne. Kuma waccar din ya tabbata dama ya taɓa karɓar aron 10,000 ya biya. Amma wannan da yake da'awa wata sabuwa ne yake cewa yana bi na 10,000, su ba su san da wannan ba, sun yi zaton waccar ne. Su kuma suka ce wannan din ne. To sai a ce to ya kawo mana dalilansa da za su tabbatar da wa'ancan din kuskure suka yi. To kaga wannan shi ma kafin a bashi daman ya je ya kawo wasu shaidu za su tabbatar da wancan din ne suke nan aka yi wanda aka biya, to ana buƙatar ya kawo mai ɗaukan belinsa wanda in ya gudu zai zo ya biya wannan kuɗi kafin a bashi ya tafi ya tabbatar da wannan. In ya je ya tabbatar da lalle fa wanda kuke faɗan nan fa wane da wane yana wajen kuma shine wanda aka biya, eh lalle shine, to sai su zame shaidu su ce a to muka mun ɗauka wancan magana ne, a sai wannan ne, a sai wannan ne kam ba mu da wani shaida a kansa, wancan din ne, kuma wancan din ga shaidu ya tabbata an biya. Shikenan kaga ya barrantar da kansa daga duk wani wannan haƙƙi da ake tuhuma ana bin sa. Shikenan sai a ce ya kama hanya ya tafi. Na fata mun bayyana wannan shine abin da ya wajaba alƙalai su yi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.